Daga ƙarshe dai Jamilu ya shawo kan Jidda a kan batun ƙarin aure da yake shirin yi, wanda zai auri Fatima. Babu shakka Jidda ta yi matuƙar haƙuri da kuma juriya ga kan cewa wannan irin ƙarin auren da zai yi. Idan masu kallo kuna bibiye da mu, kun san yanayin tsananin kishin da Jidda take da shi a cikin wannan ƙayataccen shiri, wanda babu wanda zai iya juya ta a kan mijinta. Duk wani abu da za ta iya yi idan mijinta yana nan, babu shakka babu abin da zai iya hana ta. Duk wasu shirye-shirye da take yi da kuma kishi da take nunawa, duk tana yi ne a cikin dalilin mijinta da kuma tsananin son da take wa mijinta. To a yanzu dai mijinta wato Jamilu ya samu nasara wajen shawo kanta da kuma yarda da ta yi a kan cewa ya kamata ya auro wato Fatima, wacce kuka fi sani da Ruth, wacce ta musulunta. Ita kanta a yanzu haka Jidda tana matuƙar tausayin Ruth, musamman ma a lokacin da ta ji labarin Ruth da kuma ƙalubalen da Ruth ta fuskanta a wajen musulmai, inda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wato Jidda jikinta ya ƙara sanyi da jin cewa dama akwai musulman da za su iya yin haka da sun ga ɗan uwansu. To a yanzu haka dai Jidda ta yadda da Jamilu da ya auri Fatima kuma su zauna kuma zaman lafiya, har ma ta alƙawarin cewa za ta koya mata duk wasu abubuwa da suka shafi addinin Musulunci da kuma kyautatawa irin ta ma'aurata da kuma kyautatawa irin ta abokanan juna a yanzu haka. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji irin cikakken sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin wato Jamilun Jidda. A yanzu haka dai mahaifin Jamilu ya yi matuƙar jinjinawa Jamilu da kuma ƙwarin gwiwa da kuma hazaƙa da ƙwazo da ya sa a cikin zuciyarsa, ganin cewa bai saki matar tashi ba wato Jidda, har kuma ya sanya aka ya shawo kanta wajen batun ƙarin aure. Shi kanshi mahaifin Jamilu ya yi matuƙar mamaki da jin cewa ta yadda da auren da Jamilu zai ƙara, inda mahaifin Jamilu sai da ya kira Jidda ya tambaye ta baki da baki akan cewa shin ta yadda Jamilu ya ƙara aure? Da bakinta Jidda ta amince da wannan batu na ƙarin aure. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. Idan ya kasance shine zuwanku wannan tasha tamu ta farko, da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro.